Dukkan godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugaban halitta, fiyayyen manzanni, farkon ƙaga, ƙarshen aiki, cika makin annabawa, mai ceton mu ranar tsayuwa. Da ahalinsa da sahabbansa baki ɗaya da mabiyansa har zuwa ranar alkiyama. Khalisat, littafi na uku. Idan masu sauraro ba su manta ba kuma suna biye da ni, mun dakata ne inda aka yi ma Khalisat aikin ido daidai lokacin da kuma za a buɗe mata. To, mu shiga zuwa cikin labarin kai tsaye. Daidai lokacin da likita ya ce ta buɗe idonta, kallon ‘yan uwanta take ba tare da ta yi motsi ba, sai kuma tunanin Haidar ya faɗo mata. Ta so a ce duk ran da idanunta za su buɗu, ya kasance shine mutum na farko da za ta yi tozali da shi. Khalis ya zo gabanta ya tsaya da alamun damuwa a fuskar shi ya ce, "Little sister, kina gani na kuwa?" Shiru ta kaman bata ji ba. Ba tare da ya yi tsammani ba, ya ji ta yi shiru, wani ihu ta ta rungume shi tana, "Yaya, ina ganin ka sosai." Kowa murna yake yi yana hamdala. Khalis ya kankame ta yana murmushi sosai. Sakin shi ta je waje ta rungume dad da tana murna, ta rungume mom tana murna, ta kuma rungume Tima da Tutu suna murna har da tsalle. Ta sake su ta je ta rungume Haidar, ya wani matse ta sosai yana mata wani irin kallon soyayya. Da sauri ta fisge kanta, sannan ta koma wurin wata mata yar kyakkyawa fara wadda ita kaɗai ne bata sani ba a ɗakin. Ta tsaya a gabanta a hankali Kalisa ta ce, "Anti Farida ne ko?" Farida hawaye ya gangaro daga idonta ta ce, "Ni ce Khalisat." Khalisat ta rungume ta sosai ta ce, "Anti Farida, na gode sosai, Allah ya biya ki abin da kika yi min." Ta sake ta, ta tsuguna ta ɗau Marwan tana mishi wasa. Dakta ya ce, "My patient, what about ni likitan da na miki aiki?" Kalisa ta yi murmushi tare da noke kai ta sara mishi ta ce, "This for you." Kowa ya yi dariya a ɗakin. Dakta ya ce, "Za mu riƙe ta na yau, gobe in Allah ya kai mu babu wani matsala za mu sallame ku." Sai da komai ya lafa ana zaune ana hira yayin da Marwan ke jikin Kalisa tana mai wasa don Allah ya zuba mata san yara. Haidar ne ya zo ya tsuguna gaban Kalisa ya ciro akwatin zoben nan daga aljihun rigar shi. Ɗakin aka yi tsit. Cikin murya mai taushi da daɗi ya ce, "Will you marry me, my little?" Gaban Kalisa ya wani ba da dum. Dole yau su san ko ni wace ce. Haidar ya ce, "Little sister, tun kina yar yarinya nake son ki, ban sanar da ke ba saboda baki gama karatu ba. Please, Khalisat, marry me. I promise you to keep you happy all your life." Khalisat hawaye ya gangaro daga idanunta. Haidar ya ce, "Say something, little sister." Khalisat sai da ta ci kuka sosai ta ɗago kallon da take kowa a ɗakin, sannan ta ɗago kanta ta kalli Haidar da ke kneel down a gabanta ta ce, "Ya Haidar, I'm so sorry, ba zan iya auren ka ba saboda ni matar aure ce, ni matar wani ne a yanzu." Khalis ya ce, "What?" Dad ya ce, "What are you saying, Khalisat?" Tima da Cucu kallonta suke don neman ƙarin bayani. Share idon ta zai ta ce, "Dad, ni matar aure ce, yadda kuka ji na faɗa, ni matar Haidar Hunter ne. Yana can Nijar yanzu." Nan ta ba su labarin rayuwanta a Nijar kaf, abin da ya faru da ita bata ɓoye musu komai ba. Haidar ya daka wani uban ihu da tsaki, "Wannan aure ne naki, ai auren ƙaddara ne. Khalisat, sadaki 1,000 ba sadaki ba ne ai, kuma ma ya halasta ki wani aure tunda yanzu rabonki da shi shekara 5 da 'yan watanni ba tare da ya zo ya neme ki ba. Don haka Babu abin da zai canja. Ina kan bakata. Don haka a haɗa sista, a haɗa aurenmu da na Tima. Aurenki ba aure ba ne irin na ƙaddara. Kalisa ta ce, wallahi Haidar, ni matar aure ce, kuma ni matar Haidar ne, matar Haidar Honda. Haidar ya daka mata tsawa ya ce, shut up, maganan banza kenan. In za ki ga mijin bare, ina ma za ki ga mijin bare ki gane sa shekara da shekaru. Auren da kika yi lokacin kina makauniya, ai ya halasta ki yi wani auren. Shekara 5 fa Kalisa, ba wasa ba. Auren ki auren kaddara ne. Your marriage is nothing. Zai yi wata magana kenan da ya daka mai tsawa tare da cewa, Haidar, ka kiyaye ni. Na san you are right, ya halasta ta yi aure tunda ba za ta gane mijinta ba, kuma shekara 5 ba wasa ba. Amma wa ya ce maka sadaki yana karanci? Da ka ce auren kaddara, ka san me Allah ya haɗa a wurin a ciki? Ina so ka sani ni uba na gari ne, ina ba ma yara na haƙƙinsu. Ya jiyo ce Kalisat cikin kuka ta ce, na Amjad, ya sunan ƙauyensu a Nijar? Ta ce, Dad, sunan ƙauyensu Doso, kuma kowa a garin ya san Haidar Hunter. Dad ya ce, ya zo gidan sauƙi, na san ƙauyen Doso ai. Limamin garin abokina ne, shi ma asalin shi ɗan Naija ne. Ya ce, Kalis, na Amdad, ka shirya, gobe bayan an sallame mu za mu bi jirgi zuwa Nijar mu nemi mijin Kalisa. Kana zina ko? Ce to Dad. Washe gari da sassafe aka ba su sallama, sai dai a wannan ranar Beri addu'a take Allah ya sa ya Haidar ya yarda ya biyo su. Na da hotel suka kama don sai da suka zauna a Najeriya, yayin da su da Kalis har da Haidar ya bi su suka tafi Nijar ɗin. To, ko da suka isa Nijar, da wurin imam ɗin garin ya sauka. Imam ya dinga murna. Bayan an ci an sha, da ya ce, ya imam, mun zo garin nan ne neman wani bawan Allah da ke auren 'yata. Imam ya ce, waye shi, yaya sunan shi? Dad ya ce, eh, abin da dai yarinyar ta ce ana kiran shi da Haidar a garin nan, wai shi maharbi ne. Imam ya kabbara, Allahu Akbar. Dad ya ce, lafiya? Imam ya ce, iya sani na wata makauniya ce kaɗai matan Haidar, kuma makauniya na yarka? Dad da sauri ya ce, eh imam, wallahi ta yi sa'a da miji. Haidar yaro ne mai zuciya, ga taimako, yawan kyauta da son addini, sai kuma girmama na gaba da shi. Ya auri makauniyar yarinyar nan ne don ya cece ta daga hannun ɗan sarkin garin nan, wato Faisal, azzalumi ne. Ni da kaina ne na ɗaura wannan aure. Kalis ya ce, imam, ina za mu ga Haidar Hunter ɗin? Imam nan fiskan shi ta koma cikin baƙin ciki da tarin damuwa, ya ce, sorry, sarki ya kore su sun bar garin nan da daɗewa. Wani murmushi ya bayyana a fiskan Haidar har da cewa alhamdulillah. Imam ya ce, lokacin da Faisal ya warke ya faɗa ma sarki ita ta guntule mai yatsa, shine yasa aka kwamo su, amma babu yarinyar a cikinsu domin ta gudu. Sai da aka yi ma Haidar bulala 50 sannan aka kore su a garin nan. Ya zo ya min sallama amma bai faɗa min inda za su ba. Dad ya share gumi ya ce, imam, yanzu ya za a yi da auren shi da ke kan 'yata? Imam ya ce, eh, 'yarka ya halasta ta yi aure tun da ba a ga mijin ba tsawon shekara 5, amma kuɗan ƙara duba, za a ƙara koda wata 2 ne nan gaba kafin ta yi aure. Kwanan su ɗaya a Nijar suka baro Nijar suka masa 19 ta arziki. To, sun dawo gida da daddare bayan sallan isha, aka kira kowa a falon. Dad ya ce, Kalisat, Haidar ya bar Nijar. Da sauri ta ɗago kanta ta kalli Dad, sai kuma ta komar da kanta tana hawaye. Dad ya ce, amma za mu tsaya mu gani nan da wata 2, in bai bayyana ba za mu raba auren ki wani aure. Mun bar ma imam ɗin Nijar sallahu, in ya dawo a faɗa masa. In har nan da wata 2 bai bayyana ba, Kalisat, zan haɗa auren ki da Haidar. Ya ce, Tima, ke kuma ki turo min saurin saurayin naki don zan ɗaga wannan biki zuwa wata 2 masu zuwa.
Dad da murmushi akan fiskan shi ya ce, "Cucu, ke kuma yaushe za ki yi auren?" Da sauri Cucu ta saci kallon Kalis. Karaf suka haɗa ido da Kalisa, ta mai da kanta ƙasa. Kalis ɗin ma shi ma ya kalle ta ba tare da ta ce wani abu ba. Tima ta ce, "Wallahi Dad, ban san me yasa Cucu ba ta kula samari ba. Ranan wani abokina ya ce, abokin ya Kalis ya ce yana son ta amma ta ƙi, kuma yana da kirki." Dad ya ce, "Cucu?" Cike da kunya ta ce, "Na'am Dad." Ya ce, "Ki daina koran su, ciki su ki zaɓo ɗaya daga ciki na gari, kin ji ko? In yana so, kina son sa, duk sai a haɗa auren rana ɗaya." Hajiya Binanzir ta ce, "A yiriri, na dawo maman amare uku kenan, yara na uku zan auren rana ɗaya." Da sauri suka miƙe suka bar falon suna dariya. Haidar Abuja ke waya da Haidar Nijar dab da nema, "Ina neman ka tuntuni baka zo ba." Haidar Nijar ya ce, "Oh friend, aiki sun min yawa ne, amma I promise a wannan weekend ɗin zan zo. Idan na zo ma ina so na isa gidan Abuja." Haidar ya ce, "Saboda me?" Ina so na isa gida can. Haidar ya ce, "Saboda me? In bikinka ya zo baka ce ba ka ce saura wata ɗaya ba, kaga sai na da kwana a can." Haidar ya ce, "A'a, ga gidanmu. Wai me yasa ka cika tsoron mata ne?" Ya murmushi ya ce, "Ni bana tsoron mata, kawai ina taya mata na kishin kaina ne, kuma ka san lokacin biki ne, mata sun cika gidan, za su cika gidan." Cuci yau dai ta shirya don ta je ta gaida Dad ɗinta tunda shi bai neme ta ba. Da sallama ta shiga falon su, amma ta ji shiru. Ta ajiye jakanta a falo ta wuce bedroom ɗin Dad. Tana shiga ta ji kaman ana faɗa. Kanta ta sa jikin ƙofa ta ji ƙaran mari. Abban Cucu ya gaura wa mai gadi mari ya ce, "How could you do this? Ya za ka min irin haka like that? Ka kashe min Kalisa, ka ce min ta mutu, ashe baka kashe ta ba. Yanzu in ta tona min asiri ta ce ni na kashe mata iyayenta, ya za a yi? Ne makantar da ita." Cuci kulle bakinta ta yi duka hannayenta biyu. "What? Dad shi ne ya kashe iyayen Kalisat? But why? Me suka mishi? Me suka masa?" Maganan da ta ji Dad na yi ne ya dawo da ita daga duniyar tunani. "Abinda nake so da kai shine na baka nan da sati ɗaya, ina so in ji cewa Kalisa ta mutu. Ina so ka kawo min kanta kafin ta tona min asiri. Gwara na kashe ta na aika ta lahira." Tutu a hankali take ja da baya tana hawaye tana, "No Dad, no Dad, I can't be, ba zan barka ba Dad." Kafanta ne ya zubar da glass coffin ɗin da ke center table ya fashe, wadda hakan ya janyo hankalin abban Cucu. Da sauri abban Cucu ya ɗau pistol ɗinsa, ‘yar ƙaramar bindiga, ya fito ɗakin gabaki ɗaya ya zaro ido. Mai gadi na biye da shi da tashi bindigan, ji kake suna harbi. Ya harbi 'yar aikin gidan wadda ke bayan Cucu a tsaye. Ta fito daga kicin ne saboda ƙaran gilas ɗin da ta ji. A firgice Cucu ta kai kanta tana, "Mama, mama, kar ki mutu please." Abban Cucu ya ce, "Dole ta mutu don ta ji sirrina." Zuwa wurin yayi ya ƙara mata second bullet, take ta ɗauke numfashinta na ƙarshe. Cucu ta saki wani irin kuka, razanannen kuka, ihu mai tsumar, ta faɗi a wurin wanwas. Kallon mai gadi yayi ya ce, "Ka ɗau gawan ka je ka jefar da ita a bola, sannan daga yau ya zamanto a unguwar su Kalisa za ku riƙa lura kai da yaran nan kuke wuni. Duk ran da ta fito ita kaɗai, ku tabbatar kun kashe ta kun kawo min kanta." Ya miƙa mai kuɗaɗe masu yawa. Mai gadi ya sa gawar 'yar aiki ya fita da ita, ya hurgar da ita a ƙasa. Sannan ya koma ya ja motar ya bar gidan. Cucu bata farka ba sai wurin ƙarfe 5 na yamma. Tana tashi ta kalli ko ina ta ga a ɗakinta take, ta fashe da kuka sosai. Muryar Dad ɗinta ta ji ya ce, "Welcome back." Ɗago kanta ta yi ta kalle shi.
Take ta ji wani irin tsana da ƙiyayya a ranta, ta ce, "I hate you that you are a mugu. Ka kashe mutum a gabana, Dad, ka kashe iyayena, ka kashe iyayen my best friend, Dad, ka kashe makawata idanunta. I hate you and I will report you to the police station." Ta koma ta kwanta tana kuka sosai. Zama ya yi kusa da ita, ya gyara murya, ce, "Cucu, abin da kika ji yau da wadda kika gani, ina so ki pretending kaman bai taɓa faruwa ba. Ki adana sirrin babanki, kar kowa ya ji sirrin nan nawa. In ba haka ba fa, duk wadda kika faɗa ma zan kashe ki. Kin ga kin jama mutane mutuwa kenan. Ko da ina kashe mutane, ina yi ne saboda na baki rayuwa mai kyau. Ke ma ki shiga jerin 'yan mata, 'ya'yan manya, ministers, ki hau mota mai kyau, ki sa kaya mai tsada, kina ganin inda kike, duk inda kika wuce za a ce ke ‘yar talaka ce. Khalisat da Tima za su yi ƙawa da ke. Cucu, ko me kika gani na yau ɗin nan, duk abin da na yi saboda ke nake yi. Ke kaɗai Allah ya ban, ke kaɗai ce ‘yata, ke dai ke kaɗai nake kallo na ji haske a raina. Dole na san yadda zan yi na samu kuɗin da zan faranta miki, na baki farin ciki." Cucu ta fashe da kukan gulma ce, abbanta ma fashe da wani kuka. "Ki haƙuri, kar ki tona min asiri. Za ki iya cewa ne na kashe Dad ɗin Khalisat. Kuma me kika ga dama ki faɗa, da hannuna na kashe su, na kashe rai saboda kawai na sami kuɗi na kai ki Turkiya ki yi karatu a school ɗin da kika gama. Yanzu za ki iya kai babanki wadda ya haife ki prison kenan, Cucu?" Jikinta ya yi sanyi sosai jin maganganun babanta. Ta yi shiru, ya ƙara narkewa tare da cewa da wani kuka mai tsumarai sosai ya ce, "Cucu, ki amsa mini, yanzu za ki iya kai ni prison? Ni na haife ki, na sai miki kaya, na saki a school, in kina ciwo na kai ki hospital. Cucu, har kashe mutane na yi saboda ke, amma sakamakon da zaki min kenan, sakamakon da zan samu a wurin ki kenan, ki kai ni prison ko?" Ya miƙe tare da share hawayen idon shi ya ce, "Shikenan yata, go ahead, I'm ready. Ki tona min asiri, ki kai ni prison. Addu'a na shine Allah ya ɗauki raina a wurin na mutu, tunda har yar da na haifa ba ta so na za ta kai ni prison." Ya miƙe zai wuce, Cucu ta kama hannun shi. Wani murmushi ya ce, "Yes Cucu, na yarda tana sona." Tana zuwa gaban shi ya hau hawaye yana ce mata, "Let me go, Cucu. You say you hate me, so let me go. I agree, I'm a mugu, but everything I do is to give you happiness. Zan ci gaba da magana, zan ci gaba da kuma aikin da zan yi na baki farin ciki." Zai ci gaba da magana ta toshe bakin shi tana kuka ta ce, "That I love you so very much." Ta ja hannun shi suka zauna a kan gado ta ce, "That na kuma yarda ba zan tona ma asiri ba, kuma ba zan kai karanka police station ba, amma under one condition." Da ya ƙwallo ido ya ce, "Menene?" A zuciyar shi wai waye ce ya ce ma wai wannan wace irin manyan yarinya ce Allah ya banne da Allah. Ta ce, "Dad, zan rufa ma asiri only if you promise me ba za ka ƙara komawa ba, za ka tuba, kuma ba za ka ƙara yi ma Khalisat komai ba. Sannan kuma ina so ka koma Islamiyya, sannan ka yi aure. In har ka yi hakan, na yi alkawari ba zan tona ma asiri ba." Da ya murmushe ce, "I promise you, Tutu, zan canza, zan kuma baki mamaki." Ya mata kiss a goshi sannan ya bar ɗakin. Yana kaiwa ɗakin shi share hawayen idon shi ya ce, "Yaro man kaza." An rufe wannan chapter ɗin kuma.
Kece da dariyar mugunta ya tsalle ya faɗa kan makeken gadon shi. Kalisa ta ji Cucu shiru kuma ta ce mata ta zo kafin magariba, gashi kuma har yanzu bayan isha bata ganta ba. Ɗaukan waya ta yi ta kira ta, amma Cucu bata ɗauka ba sai da Kalisa ta kira sau biyar sannan ta ɗaga muryar ta ƙasa ƙasa ta ce, "Hello Kalisat." A ruɗe ta ce, "Cucu, me ke damun ki? Ki daina damuwa fa." Ce, "Kaina ne ke ciwo, gobe zan shigo in ya sauka." Kalisa duk ta bi ta damu ta ce, "To, Allah ya sauke friend." Cucu da sauri ta katse wayar ta fashe da kuka tana kuka. "Kalisat, please forgive me. Ban cancanci na yi friend da ke ba, ban cancanci dangantaka ta ci gaba da wani abu tsakanina da ke ba." Sai wata zuciyar ta ce mata, "Cucu, kar ki manta everybody deserve a second chance. Abin da na yi shine daidai. Fata na Allah ya yafe mata tunda ya yi alkawari ba zai ƙara ba." Haka ta sha kukanta har bacci ya gaba da ita. Yau fa ta kama Saturday ne. Kalisa na zaune ɗakinta sai ta ji shiru, babu komai take tunani sai Haidar Hunter. Kullum sai addu'a take Allah ya bayyana shi kafin lokacin da Dad ya bayar ya yi. Tana zaune tana tunani ta ji Tima ta dafa ta ta ce, "Kalisat, ki daina yawan tunanin nan, na san matsalar ki." Kalisat ta ce, "Tima, ina son mijina wallahi, ba na son a raba mu. Ko shekara 100 ne zan iya jiran shi in har zai dawo." Tima ta ce, "Ba zan miki ƙarya ba, ba na son yaya Haidar, abu na gaskiya kenan. Wallahi ba na son auren shi." Ta fashe da matsanancin kuka ta rungumi Tima. Tima kuma ta ce, "Yaya Haidar ya taimake ni ba kaɗan ba, ya ƙaunace ni duk da ina makauniya. An harbe shi a hannu, an harbe shi da bindiga saboda ni. Ya shiga matsaloli da dama saboda ni. Tima, Haidar daban ne a raina, ko da ba zai dawo gare ni ba, ni fa ba zan taɓa yadda da samun grateful namiji kamar shi ba akan abubuwan da ya min. Shine na zauna da auren shi a kaina har ƙarshen rayuwata. Na gwammace in zauna da auren shi ban yi aure ba. Tima, ko da bai dawo ba, bana son da ya raba auren nan. Ina son Haidar ɗina, ina ji a jikina zai dawo gare ni very soon." Ƙaran buɗe ƙofa suka ji, da sauri ta share hawaye. "Hajiya, sorry, Amin Haidar Abuja ne ya shigo." Ya kalle ta ya murmushi ya ce, "My love, ke da Tima ku tashi ku shiga kicin a yi ma baƙona abinci, daga Kaduna zai zo, ya ma iso. Please a yi food ɗin da zai yi shegen daɗi." Suka ce to. Ya wuce ya fita yana ma Kalisat kallon soyayya. Kalisat ta sauke ajiyan zuciya tare da share guntun hawayen da ya zubo mata tare da ce, "Tima, is okay." Kalisat bubbuɗe kafanta ta fara yi a ƙasa tana kuka sosai kamar yarinya. Ta ce, "Tima, ni mijina nake so, bana son yaya Haidar, wallahi bana son auren." Tima ta ce, "Kalisa, ki yi haƙuri, ki yi addu'a. Haidar ya ce sai an cika wata 2 ɗin daidai a ranan da zaran za a ɗaura mana aure, a ranan ma za a raba aurenki. To kin ga ki dage da addu'a Allah ya bayyana shi kafin wa'adin da Dad ya ɗauka musu cika." Kalisa ta ce, "To Tima." Ce, "Oya, tashi mu je mu yi abincin da wuri, ko kin san yau ne Liƙa birthday, bikin ƙawata Maryam ɗan dawaki. Ustaz za ta aura, wai shine za a yi niƙa birthday, kowa zai sa dogon hijab da niƙab yau." Kalisa ta ce, "Ni dai ba zan iya sa niƙab ba." Tima ta ce, Allah ya kama ki, dole ma ki sa, za mu biya ma Cucuma. Kalisa jikinta ya fara rawa ta ce, "A'a, ita za ta zo nan." Tima ta ce, "Lafiya jikinki ne yake rawa haka?" Kalisa ta maza ta ce, "Tashi mu je mu yi aikin ya Haidar." Kicin suka shiga suna haɗa abinci kala-kala. Suna cikin girki Cucu ma ta iso, sai murna suke. Suka shiga ɗaki suna ihu sai da suka gama abinci duka, inda Kalisa ta dafa tuwon shinkafa da vegetable soup. Tima ta yi Ta haɗa komai da kayan yaji da naman kaji. Cucu ita ma ta haɗa. Bayan sun gama, Khalisat ta haɗa watermelon juice, suka jera kayan abinci a dining, sannan suka wuce ɗakin ɗan yin wanka. Kowannensu ya yi wanka cikin English wear, amma suka ɗauro hijab ɗinsu light blue har ƙasa, sannan suka ɗaɗɗaura hijab. Bayan sun sa hijab, suka ɗaura niƙab a kai, tare suka fito suka je ɗakin Hajiya Binanzir don mata sallama. Hajiya Binanzir ta ce, "Ina za ku haka da niƙab a fiska?" Suka ce, "Bikin Maryam ɗan dawaki." Sai ya bakin su take yi, ta ɗauko kuɗi ta basu, ta ce a yi ma amarya sayayya. Suka yi godiya, sannan suka fita waje. Har sun shiga mota, Cucu za ta yi driving, Kalisa ta ce, "La, na manta da wayana, bari na ɗauko." Ta fito da sauri daga mota. Ɗaukan wayanta ta yi, juyo wanda za ta yi, ta ji wani irin sanyi ya shiga jikinta. Da sauri ta ƙanƙame jikinta. Ba za ta manta da ranar da ta haɗu da Sudat haka ta ji ba, ta riƙa jin irin wannan sanyi. To yau kuma me zai faru da ita take jin wannan yanayi a jikinta? Ajiyan zuciya ta sauke tare da riƙe ƙirjinta da ta ji yana bugawa sosai. Tafiya take a hankali har ta iso tsakiyar gida. Wani irin bugu ƙirjinta ya yi dum-dum, a take ya buga lokaci guda, lokacin da idanunta suka sauka akan wani kyakkyawan saurayi na ƙarshe, ma'abocin tsawo da faɗin ƙirji, don ma ya fi Haidar Abuja cika da kyau, ga kuma ƙwarjini, sajen shi baki baki kirin da ya kwanta lif a fiskan shi, gashi kuma kamar ɗan Indiya. Ya kalle ta, lips ɗin shi sosai kuma sai ƙyalli suke yi, ga sunan ƙanana, yana sanye cikin kayan sojoji. Take ta ji tsoron shi a ranta don ƙwarjinin shi da ya mata yawa. Tare da Haidar Abuja sun tsaya a wajen gate, da alamu su Cucu na gaida su ne. Cike da faɗuwar gaba ta sauke niƙab ɗin fuskarta tare da daga ƙafarta tana tafiya, amma kwata-kwata ba ta kallon gabanta, hankalinta na kan wannan matashi da ke masu tema murmushi kaɗan-kaɗan mai ƙara mai kyau. Ga dukkan alamu Tima barkwanci take musu. Kalisat gabanta faɗuwa yake, shi ma saurayin nan da yana magana amma ya kankame jikin shi kaman yana jin sanyi. Tafiya take kaman wadda laka ya fashe ma a ciki. Jin abu kaman ya kusa ai a kushi kafanta ya sa ta kalli kafanta, ƙaramin ƙadangare ne ya kama safanta. Gam da ƙoƙarin sauri take amma ta kasa. Wani uban ihu da ta doka wadda hakan ya sa Haidar suka juyo. "Wayyo Allah ya Haidar, Lizard, ƙadangare a ƙafata!" Haidar Nijar shi ya fara dun faro ta, ita ma tafiya ta fara da sauri tana jijjiga ƙafanta. Ko kaɗan ƙadangaren da tunanin zai sauka, ko kaɗan bai sauka ba. Kuka take sosai don Kalisa tana tsoron ƙadangare sosai tun tana ƙarama, ko da ɓera ne tsoro take suke bata. Bata ankara ba kawai sai ta ji ta faɗa ƙirjin Haidar Nijar. Shi kuma wani irin shock da ya ji the rest of my man ya sa ya kasa, ya sa hannaye biyu ya ƙara janyo ta jikin shi. Khalisat ita ma hankalin ta ya tashi, ta kankame shi ta ce, "Wayyo ƙadangare!" Kankame shi ta yi sosai, ta kulle idanta, wani ajiyar zuciya ta yi. Hakan sai take jin she is now safe, duk wani abin damuwa da take ciki ya yaye. Haidar Nijar ya kama kafaɗanta a hankali ya cizge ƙadangaren ya cire mata daga jikin safan kafanta, wadda hakan ya sa ta saki ‘yar ƙara tare da kankame shi. Hakan ya sa Haidar ya ji wani irin yar a jikin shi. Miƙewa ta yi, shi ma ya miƙe, ya kafa ya kife ta da ido, yana ji kaman ya cire niƙaf ɗin ya ga fiskan wannan da ya ji kaman santa ya shige at once. Khalisat kuma Ta kafe shi da ido, zai take kamar ta san shi, kamar ta taɓa rayuwa da shi. Idanta ne ya kai kan Haidar Abuja da ke bayan Haidar Nijar, ya dalla mata wani harara. Kallon Haidar Nijar ta yi, murya ciki-ciki ta ce, "Thanks," sannan ta wuce ta shiga mota. Cucu suna ta mata dariya. Mai tsoron ƙadangare ta kama kankame ba bakon yaya Haidar, sai dariya suke mata. Haidar Abuja ce, "Sorry friend, ita ce Kalisa ɗin wadda zan aura yanzu. Bikin mu saura sati 3. Wallahi ta cika tsoro, tun tana yarinya haka take tsoron ƙadangare da bera." Haidar jiya yana son ganin wannan Kalisa ɗin. Me yasa, me yake jin kaman Kalisa ɗin shi? Anya ko Kalisa ɗin shi ce? Wannan wanta ne Haidar? Amma ai ba za ta iya auren wanta ba. No way, wannan wata Kalisa ɗin ce daban ina tsammani. Haidar Abuja ce, "To mu shiga daga ciki, na san da na tsumayinka." Fitan su Kalisar ke da wuya, mai gadi ya ga fitar motarsu, ya hango su su uku, amma duk sun sa niƙaf. Wayan shi ya ɗauka ya kira Abban Cucu. Ringing ɗaya ya ɗauka tare da cewa, "Kun kashe ta ne?" Mai gadi ya ce, "Oga, wallahi ba Kalisat kaɗai ba ne, su uku ne kuma duk sun sa niƙaf. Ba mu san takamaiman wace ce Kalisat a cikinsu ba." Abban Cucu ya harɗe ya ce, "Bar su, bar su, ‘'yata tana tare da su, walima za su je. Dama sai muku na yi, duk ran da ta fito ita kaɗai ku yi gadinta, duk ran da ta fito ita kaɗai ku tabbatar kun kashe ta." Haidar Abuja ya kai Haidar Nijar dining table don cin abinci. Abincin da aka yi hakan ya samu kamshi, ya samu kanshi da cin tuwon shinkafa da miyan vegetable ɗin nan fa. Bayan sun gama, Haidar ya kai kan shi falon Dad. Lokacin suna tare da Hajiya Binanzir. Kalis ma yana ɗakin Dad. Yana ganin Haidar ya rungume shi yana murna, "My son, barka da zuwa." Haidar murmushi yake yi tare da dukar da kai dan kunyan Dad yake sosai. Ya ce, "Dad, ina wuni?" Ya ce, "Lafiya mu." Suka gaisa suna murmushi. Abba ya kalle shi ya ce, "Haidar, ya jikin naka?" A nitse ya ce, "Da jiki da sauƙi insha Allahu, na sha magani a." Dad ya ce, "Haidar, ka yafe min, sanadina aka jama wannan larurar." Haidar ya ce, "No Dad, wallahi ba kai bane, Allah ya kaddaro abin da zai sami kenan, kuma na yi imani da shi, Allah ya sa kuma zan warke in Allah yadda, ba wani abu. Idan Allah ya ce ba zan warke ba ma haka ya ga dama, ba damuwa. Kowane hali na samu kaina zan gode ma Allah. Duk burina ɗaya ne, duk ran da zan ga matata, Allah ya sa ta yarda da ni, za ta zauna da ni da matsalar da nake ciki." Khalid ya kama hannun shi ya ce, "Insha Allahu za ka warke ma abokinmu. Dukkan mu nan mun ma alƙawarin za mu taya ka neman lafiyanka. Jiya akan kes ɗinka na dinga bincike, na gano wani za ka sha magani tsawon watanni 5, da yaddan Allah za ka warke." Haidar ya ce, "Na gode, Dr. Kalis." Dakta ya ce, "To shi kenan, mu yi magana akan matarka. Haidar, har yanzu baka ga matarka ba? Me kake yi ne na neman matan nan naka kam?" Haidar ya saukar da ajiyar zuciya ya ce, "Dad, kullum ina neman matana, kullum sai na yi sallan dare da kuma Allah ya bayyanar min inda take. Na kosa na ga matana, ummi na kullum magananta Khalisat kawai. Yawan tunaninta ne ya ja ta samu hawan jini. Ƙanwata Zulaihat kullum ce min take, 'Yaya Haidar, yaushe za ka dawo min da ƙawata?' Idan shi ya ciko da ƙwalla da hawaye ce, "Ban san inda zan ganta ba." Hawaye kawai yake yi. Allah ya sa ko da ina ko ina take tana cikin jin daɗi da annashuwa. Dad ya ce, "Why not ka ƙara aure to?" Dad, bai kamata matashi kaman ka bai da mata ba, kar ka faɗa cikin haɗari. Hajiya Binanzir ta ce, "Haka ne." Haidar ya girgiza kanshi ya ce, "Dad, tun ina yaro ban da niyya ban da kuma ra'ayin mata biyu, don haka ba zan iya haka ba.
don na tabbatar ba zan yi adalci ba. Ba zan iya ɓoye son da nake yi wa ɗaya daga ciki ba, kuma ba zan iya ɓoye tsanan da nake yi wa ɗaya daga ciki ba. Khalisat daban ce a raina. Ina ma matana wani irin son da ba zan iya ɓoyewa ba. Zan ta jiran Khalisat har ran da zan same ta, in kuwa ban same ta ba har sai dai na mutu. Na tabbatar da hakan, sai dai na zauna haka. Dad ya ce, "Ka burge ni, haka ake son namiji mai alkawari, kuma in Allah yadda zaka ga matarka mai sunan 'yata. Na yi maka wannan alkawari, Dad." Ya ce, "What about your father?" Haidar ya ce, "Dad, tun ina yaro daddy na ya rasu." Kowa a falon ya ce, "Allah ya ji ƙanshi." Haidar Abuja ya ce, "Yauwa Dad, kaga Haidar, wai sai ana gobe ɗaurin aure na zai zo, kuma fa akwai abubuwan da za mu yi tare." Dad ya ce, "Haidar." Kafin ya ƙarisa magana Haidar ya ce, "Shikenan Dad, da sauran sati zan zo." Kalis ya yi dariya ya ce, "Mun dai ji ku." Dad ya ce, "Kalis, to sai yaushe za ka yi auren kai?" So sake ya kawai ya ce, "Dad, ban da wacce nake so." Haidar Abuja tarab ya ce, "Ka amma ai kuwa ka san dai Tutu na son ka, duk da bata faɗa maka ba." Kalis ya harare shi ya ce, "To ni ce maka kai ina son ta?" Hajiya Binanzir ta ce, "Kalis kenan, Tutu is nice girl, ina maka sha'awan aurenta, ka yi haƙuri ku fahimci juna saboda mu haɗa bikinku a yi tare." Ya ce, "To shi kenan, Mom." Haka suka dinga hira sai bayan sallar la'asar Haidar ya tafi, inda ya ba mu Haidar Abuja tabbacin saura sati ɗaya biki zai zo. Khalisat ba su dawo gida ba sai bayan magariba suka sallan isha ta ɗau hijab ɗinta su sa, sannan ta ɗakin yayanta Kalis don akwai wata muhimmiyar magana da take so su yi. A hankali take knocking. Ya ce, "Waye?" Ta ce, "It's me." Ta buɗe ƙofa ta shiga. Yana zaune yana danna laptop ɗinsa ke ajiye a gabansa. Ya je laptop ɗin gefe yana mata wani murmushi, buɗe mata hannu ya ce, "Come here, little sister." Da gudu ta je ta faɗa jikin shi tana dariya. Sai da suka gama wasa da ɗan hiransu sannan ya ce, "To me kike so da kika zo ɗakina yau?" A nitse ta ce, "Ya Kalis, ina so mu yi wata magana ne, kuma sirri ne ni da kai, ya please." Ya ce, "Okay, babu wadda zai sani." Okay, my little sister, even though I'm not a good at keeping secret, but I will try to do my best to keep my little sister secret. Ya faɗi hakan yana magana kamar yadda Khalisat ke yi tare da jan kunnen shi. Khalisat ta ɗan langwabar da kai tare da taɓe baki ta ce, "Yaya, to me kake kwaikwayon magana na?" Ya ce, "Okay ke Khalisat, it will be your time." Okay Khalisat, ilu yana da kyau mu yi maganan mu. Khalisat ta fashe da dariya sosai. Khalis ya tsaya yana kallon ta, ya jawo ta jikin shi ya ce, "I'm glad you are laughing today, sister. I promise to be your dad and mom. I love you, little sister, and I missing our father." Hawaye ya sauko daga idan shi. Khalisat ta rungume shi ta ce, "I love you too. Yaya, kai kaɗai ka rage min." Share hawayen idan shi ya share mata na ta ce, "It's okay." Ya ce, "Back to business, maganan mai za mu yi?" Gyara zama ta yi sosai a jikin shi, murya a hankali ta ce, "Yaya, I want you to marry Tutu." Da sauri ya ce, "What?" Kalisa ta ƙara shagwaɓe fuska ta ce, "Yaya, do it for me, please, please and please." Ya ce, "Khalisat, I don't have any feeling for her." Khalisat ta ce, "But she do." Sai ya yi shiru yana kallon ta, ta ce, "Yaya, lokacin da ka auri Tutu, a lokacin hankali na zai kwanta. Na san za ta kula da kai saboda tana son ka. Yaya, Tutu yarinya ce mai tsananin kunya, don kuma bata faɗa mana Tana son ka ba, na gane hakan ne ta yanayinta. Kalisa ta kankame Kalis ta ce, "Yaya, please ka aure ta. In ka zauna da ita for some days, za ka ji ka fara santa, because Cucu halayyarta da ɗabi'unta abin so ne ga wurin kowa. Ka ji yaya, please." Ya yi shiru. Kalisa ta fashe da kuka, tana buga kafa, ta miƙe za ta tafi. Zita yi ya janyo hannunta yana murmushi, ce, "Okay, na yarda, but just for you, saboda na sake murna, and I promise I will teach myself how to love her." Kalisa ta rungume shi tana murmushi, sai kuma ta miƙe ta ja hannun shi ta ce, "Yaya, mu je na faɗa masu Dad ka yarda." Har ɗakin su Dad suka je. Dad ya fi kowa murna da Kalis ya faɗa mai. Ɗauko wayan shi yayi ya kira Abban Cucu. Abban Cucu ya ce, "Alhaji, ai Cucu ‘yarka ce, ba sai na zo ba. Yanzu gobe zan tafi Malaysia, so na bar ma komai bikin akan ai komai. Allah ya taimaka." Alhaji ya dinga godiya. Kalisat komawa su ɗakin su ta yi da gudu ta faɗa kan Cucu ta ce, "Yar iska. Yanzu aka sa ranar auren ku da Kalis nan da sati 3." Cucu wani murna ta ji kaman a mafarki, sai kuma ta ɗau filo ta rufe fuskanta saboda yadda ta ga Kalisat da Tima ke kallonta. Dukansu suka fashe da dariya. Shirye-shirye ake babu kama hannun yaro. Hajiya Binanzir ta ɗauko shahararrun masu gyaran amare, sai gyaran amare ake yi. Aisha Dan Sabo da Aisha Gambo, duk Abuja fa an san su da gyaran amarya. Sai dai Allah ya zuba musu iya caji, ko don sun ga magungunan na aiki ne oho. Haka suka tusa 'yan matan na a gaba su uku duka, wannan na yau daban, na gobe daban, ji kake wancan da wannan, duk sun yi bulbul da su kafin cikar lokacin biki, yayin da suka ƙara cikowa, barin ma Kalisat don duk ta fi su diri da cika. Kalisat tana cikin damuwa sosai don kullum sai ta yi kuka a ɓoye, barin ma yanzu da ta ga ƙiri-ƙiri raba aurenta da Haidar Hunter za a yi, don saura sati ɗaya ga shi gabanta na yawan faɗuwa fiye da da. Kana shigowa falon sai dai ka ji hayaniyar su su uku, Kalisa, Tima da Cucu, hayaniya suke kan shirye-shiryen da yake. Tufa suna cikin haka sai Kalisa ta ce, "Cucu, akwai fa abin da za a yi ko?" Tima da tam dama ta kasance cikin shirinta ita tun fil azal. Tima ta yi taraf ta ce, "Ƙarya ne, da fulawa za a yi, daga gani da fulawowi aka yi ado, don haka adon ma da fulawa zai fi." Agreement ya dawo babba har Cucu ta yi shiru don sun fi ƙarfinta. Suna cikin agreement ɗin ne Kalisa ta ji wani irin sanyi ya ratsa tun daga ƙwaƙwalwan kanta har tafin kafanta. Ta ƙanƙame jikinta alamun sanyi, sai kuma suka ji muryan Haidar Abuja a ƙasa tare da cewa baƙansa ne ko ga dukkan alamu. Kalisa ta miƙe sai ta ce, "Kai, ga yaya san ya dawo, yau shi zai kashe mana gardaman nan." Ba tare da ta duba irin shigan da ke jikinta ba, tana sanye da black jeans, ya kama ta sosai, da kuma pink top da kuma wani ɗan makalallen gashinta har gadon baya da ta kama da ribon, ta yi matuƙar kyau sosai. Su ukun zaune suke a falon, Haidar Nijar, Haidar Abuja da Yaya Kalis. Haidar Nijar ya ce, "Yau dai zan ga amaryan nan. Na ma san suke mana hayaniya, bari na kira ma ita." Har ya miƙe sai ya hango Kalisat tana zuwa. Da sauri Kalisat ke saukowa daga matattakalar bene, hannunta riƙe da wannan abin da suke musu na fulawan. Kafin ta ƙariso tsakiyar falon, cikin muryarta mai daɗin sauraro ta ce, "Yaya Haidar, Ka kashe mana wannan gardaman. Jin muryan abin ƙaunar shi, muradin ran shi, abin begen shi, abin son shi, sanyin idaniyar shi, muryan da take yake son ji ko da yaushe, ko da a mafarki ne. Kaman a mafarki ya ji Khalisat ɗin shi, dan ya tabbatar da gaske ne yau, ya sa ya ɗago kan shi da sauri. Wa zai gani? Gaban shi ya wani faɗuwa lokacin da idanun shi suka sauka kan kyakkyawan fiskan matar shi Khalisat. Wayyo Allah! Lallai kuwa, kada fa ku manta, kuna sauraron wannan daddaɗan labarin ne daga littafin Khalisat, littafi na uku, daga mai nishaɗantar da ku, ni Bin Hamza. Saboda haka ku kasance da ni cikin littafin Khalisat don jin yadda za ta kasance. Tana ƙarisa saukowa daga benin, ta je ta zauna kusa da ya Haidar. Shi kuma ya Haidar ya ɗaure fuska samo saboda wani irin kishi da ya ji yadda ya ga Haidar ne na kallon ta. Khalisat ta ce, "Ya Haidar, wai don Allah wannan Pringle ɗin da fulawa aka yi ko kuma da potato ne?" Take ta ji sau ƙaran fashewan glass na kofi. Dukkansu suka juyo suna kallon Haidar Nijar da kamannin shi suka gama canjawa tsabagen ruɗewa, ga wani zafin kishi da ya ji, bai ma san lokacin da kofin ya faɗi a hannun shi ba. Lemun da ke ciki ya zube jikinsa. Da sauri ya miƙe tsaye. Kalisar da yake gani ta gane shi, ta ce, "Ayya, sorry abokin ya." Bata gane shi ba. "Bari na ɗauko ma tawul ka goge jikinka." Tsayawa ya yi kallon ta yake, ta juya da sauri ta hanyar kicin. Haidar ya bi ta da kallo. Ta fito da cleaning towel mai kyau ta miƙa mai, amma bai karɓa ba. Tsayawa yana kallon ta cikin ido. Ya kai kallon shi kan dogon yatsunta. Tabbas wannan mata ta ce, ita ma shi take kallo, sai ta ji kamar ta san shi. Juyawa ya hanyar waje. Khalisat za ta bi shi, amma Haidar Abuja ya daka mata tsawa, "My love, wuce ki je ki sa hijab." Haidar Nijar sunan My love, sunan da Haidar Abuja kira ta da shi yasa da ya san wannan wace Khalisat ɗin ne zai aura. Ina idan sai ya ciko da hawaye, sauri ya sa kai ya fice. Khalisat da Haidar suka bi shi da sauri. Khalisat ta ciki, Kalis da Haidar suka yi waje. Haidar ya shiga mota ya ƙara so ya ce, "Friend, ina zaka?" Haidar ƙoƙarin danne hawayen da ke idanun shi yayi, ya ce, "Zan je gida ne, zazzaɓi nake ji." Kalis ya ce, "Ina, ba zai yiwu ba, bari na baka na duba ka kawai." Haidar Nizar ya ce, "Bacci nake ji kawai, idan na sha magani zan yi bacci, ka bari." Bai jira wani abu ba ya ja mota ya bar gidan. Direct gidan da ya siya a Abuja ya wuce. Gida ne mai kyau, ɗan ƙarami, ɗaki biyu da falo da kuma uwar ɗaki. Bayi ya shiga, sai sto hon ya yi, mai gadi ya zo ya buɗe masa ya shige kafin ta wuce da sauri. Zama ya dirshan a ƙasa ya dafa kanshi da ke mai zafi, ciro wayan shi ya yi daga aljihu ya danna namban Zulaihat, ta ɗauka. "Ya Haidar, har ka isa Abuja?" Muryansa can ƙasa, "Zulaihat na ganta amma na rasa ta, na rasa ta Zulaihat." Hawaye ya gangaro daga idon Zulaihat. A ruɗe ta ce, "Wa kenan ya Haidar, me ke faruwa kuma? Wa ka rasa?" Ya ce, "Zulaihat, na ga Khalisat yau, na ga mata na abin sona, amma na rasa ta don aurenta a satin nan za a yi." Zulaihat a ruɗe ta ce, "Ina yaya?" Ya ce, "Abokina za ta aura." Zulaihat ta ce, "Yaya, ya kamata ka yi magana, ka faɗa ma abokin naka matar aurenka ce, ka faɗa ma Khalisat ɗin kai ne Haidar ɗinta." Haidar ya fashe da kuka sosai. Zulaihat ta ce, "Ka faɗa musu." Sai, "Ba zan iya ba Zulaihat, yana son Khalisat sosai, wallahi na haƙura da ita, zan bar mai kawai tunda bata gane ni ba. Ranar biki in na je zan neme ta sai na sake ta." Ya ƙara fashewa da kuka. Zulaihat ta ce, "Ya please, kar ka yi haka, kar ka saki Khalisat, kamata ya yi kai mata magana. Ya ina son da Khalisat, ina son Khalisat fiye da kowa, na sani ta fi dacewa da kai kuma tana son ka. Idan kai ka haƙura Ka san zuciyarka ba za ta haƙura ba. Haidar ya katse wayan ya ɗaga. A nan Zulaihat na neman hanyar karya mai zuciya. Kuka ya ci ƙarfinsa kamar mace don ya yi ajiyar zuciya ta fara zafi, babu wadda yake ganin a wurin sai fiskan Kalisat. Kalisat kwata-kwata ta kasa bacci ranar, samun kanta ta yi da tunanin wannan baƙon yaya Haidar. Me yasa ya kalle ta haka? Me yasa duk inda ta kalle shi sai ta tuna da Haidar Hunter? Sai kuma ta fashe da kuka tana, "Yaya Haidar, come back to me." Yau saura kwana 6 da ƙyar bacci ya yi awon gaba da ita. Yau ta kama Alhamis. Kalisa ta yi zuru don yau za a yi kamu da yamma. Haidar tun daga wannan rana bai ƙara zuwa gidan ba. Da misalin ƙarfe 12 ya shirya don ya je gidan, saboda Haidar Abuja ya dame shi da kira har ya zo an fara shirye-shirye. Ƙananan yara sun mai yawa. Ga sunan yara a wurin masu blue jeans da brown shirt suna nan sun sha ƙamshi, amma kana ganin shi ka san yara mai ya sanya sunglass saboda ranar da aka yi ranar. Yana fakin a ƙofar gidan ya shiga, amma ya ga mata sun cika gidan. Da sauri ya fito kira Haidar Abuja, ya ce, "Haidar, mata sun cika gidan nan, da Allah ka fito ka ɗaukin." Haidar ya ce, "To ka biyo ta garden nawa, babu mutane, ni ma ina can." Ya cire kayan wanka, zan shiga. Haidar ya biyo garden, ya biyo wayan shi ya kira, ya ɗauka. Zulaiha ce. Kalisat zaune a garden ta yi shiru. Fati an gama mata lalle an wanke, ya yi bala'in kyau. Tana zaune ta ƙi komawa cikin gida, tunanin Haidar Hunter, sai kuka take ita kaɗai. Sanyin nan da ta saba ji shi ta ji yau ma ya ƙara shiganta. Sai kuma ta ji wani murya sam sak irin na Haidar ɗinta. Miƙewa ta yi tana wane ne, tana waige-waige don ta ga ina mai muryan zai bullo. Daidai lokacin Haidar ke cewa Zulaihat, "Ina son Kalisat so na har abada, amma zan iya haƙura na bar ma Haidar, abokina ne." Cike da damuwa ya ce, "To ya zan yi Zulaihat? Zan lallashi zuciya na, haka Allah ya ƙaddara. Da na raba abokina da Haidar, abokina Haidar da farin cikinsa, gwara kawai na yi dakon so kafin ajali na risken. Amma fa kar ki faɗa ma Ummi, kin san ciwon ta zai iya tashi." Suka yi sallama, ya ci gaba da tafiya ba tare da ya lura da mutum ba. Kalisat kuka take, kukan murna da na baƙin ciki da mamaki, al'ajabi, mafarki ne ko gaske ne? Ta ma rasa wadda za ta yi. Cikin babban murya ta ce, "Yaya Haidar." Ta ya tsaya ba tare da ya juyo ba, gaban shi na faɗuwa. Wani irin gudu Kalisat ta yi ta faɗa jikin shi, ta rungume shi tsam, ta kankame shi kankan tana hawaye. Haidar kulle idon shi yayi, hawaye yana gangarowa, ji kake kaman ya juyo ya rungume ta ya lallashe ta. Haidar ya juyo cikin ƙarfin hali yana hawa ya ce, "Kalisat, ina kika sani?" Cikin kuka ta ce, "Nijar, kai ne yaya Haidar da ka taimake ni." Ya girgiza mata kai, har lokacin yana hawaye ya ce, "To ba ni ba ne." Ta fashe da kuka, ta ƙara rungume shi, ta kankame shi, ta ce, "Wallahi wallahi kai ne yaya Haidar ɗina. Please yaya Haidar, kar ka min haka." Haidar ya tura cikin tsawa, muryarsa na rawa ya ce, "Ki rabu da ni, ni ban san ki ba. I don't know you, Kalisat." Ya juya da sauri ya bar wajen. Kalisat ta durƙusa a wajen tana kuka sosai, tana kiran shi, "Ya Haidar, don Allah ka dawo, kar ka min haka." Haidar ya juyo, ko juyowa bai yi ba, da sauri ya miƙe ta bisa har gate, amma har ya shiga motarsa ƙara fashewa ta yi da kuka a wannan wuri. Ta shiga fulawoyi, babu kowa. Key ɗin motan ya Kalista hango a dining table, ta ɗauka, sai hango bayan Tima a bayan Tima ta yi ta shiga, don shimi ne kawai da tirikwata a jikinta saboda lallen da ta yi. Fita kawai ta yi ta garden ɗin, ta shiga motan ya Kalis, ta ja mota ta bar gidan. Yaran abban Cucu suna ganin mota ya fito, suka ga Kalisat ke jan motan, wani ihu suka yi, yau dubunta ya cika. Da sauri suka bi ta don cin mata. Bata an kara bata ji An sha gabanta da mota, wadda hakan ya sa sai da motanta ya daki motan wadda ya sha gabanta. Ta tsorata ainun, ta yi ta maza ta kashe motan, tana ƙarfin hali da ƙoƙarin fitowa, ta ga wata mota ta faka a bayan tata. Mai gadi ta gani da wasu su kusan 10, kowanne ɗauke da bindiga sun fito, kowanne ya saita bindigar saitinta. Mai gadi ya ce, "Ku fito, kowa ya harbe ta." Kalisat su ma ne kawai bata yi ba, bindiga 10 a kanta ita kaɗai. Ta ga har yanzu tana da tazara da inda Haidar ya shiga, ga dai motar shi a bakin hanya. Kuka ta fashe da shi, ta buɗe mota ta fito, jikinta na rawa. Mai gadi ya finciko ta ya ce, "Kafin na kashe ki zan rama marin da aka min saboda ke." Ya ɗaga hannu ya wanka mata mari, wadda hakan ya sa ta kusa sumewa, ta fashe da kuka tana, "Ku yi haƙuri." Mai gadi ya ce, "Kai, amma fa yarinyar nan akwai kyau gaskiya, bari na shana da ke tukunna kafin ma na yi abin da za a yi." Da sauri ta suka ce, "Gaskiya kamata a yi hakan, oga." Hannun shi da yake riƙe da bindigan, ɗaya hannun kuma na riƙe da Kalisat. Da Kalisat da ta ga da gaske ke zai yi rafin nata, sai dabara ta faɗo mata. A hankali ta dinga ɗaga hannunta ta kai har inda bakin bindigan yake. Tana kaiwa inda botirin rigan suke, ta ɓalle su da kanta guda huɗu ba tare da wani ya lura ba. Mai gadi bai ankara ba, ya ga ta cire doguwar rigan ta falfala da gudun tsiya. Sauran suka yi bi ta da gudu za su harbe ta. Mai gadi ya daka musu tsawa, "Kar ku harbe ta, za ku tona mana asiri. Ba ku ga hanyar da ta bi ba ne? Za mu bi ta ne mu kashe ta." Kalisat gudu take yi iya ƙarfinta, daga shimi sai tirikwata a jikinta, har sai da ta kai inda Haidar ya faka da motan shi ya shiga gida cikin ya faka motan shi ya shiga cikin daji. Tana kwala mai kira, "Ya Haidar, za su kashe ni, kana ina ya Haidar?" Yayin da mazaje 10 ke binta a baya har da mai gadi. Haidar na bakin wata 'yar rafi yana kuka sosai, jefi jefi yana jefa dutse cikin rafin. Ji yayi kamar muryan Kalisat. Miƙewa ya zuburu, sai ko ya hango Kalisat tana kuka, duk ta gaji, cikin sassarfa take gudu, bakinta a fashe. Tana hango shi ta taho, amma sai ta yi tuntuɓe ta faɗi a ƙasa. Murya can ciki ciki ta ce, "Yaya Haidar, za su kashe ni." Da sauri Haidar ya ƙarisa wajenta ya riƙe ta a jikin shi, zai yi magana ya ji alamun gudu. Ɗaukan Kalisat ya yi ya fara gudu ya cikin wani duhu. Akwai wani babban dutse ya ɓuya a bayan shi, yana da kogo, amma ruwa na fita daga cikin dutsen sosai. Haidar ya shiga da ita, shi ma ya shige ciki. Haidar ya rasa yadda zai yi, gashi bai fito da bindiga a hannunsa ba. Kalisa ta fashe da kuka sosai tana haƙi. Haidar ya jawo ta jikin shi, sai ta yi lamo, jikinta rawa yake yi. Muryar mai gadi suka ji ya ce, "Kalisat, ki fito daga inda kika ɓoye, ko kuma yau ɗin nan ko kwana zaki a dajin nan za mu tsaya har sai mun nemo ki. Ki fito." Kalisat jikinta ya hau rawa, za ta yi magana Haidar ya sa hannu a kan lips ɗinta ya girgiza mata kai, shiru, ta kwantar da kanta jikin shi. Mai gadi ya ce, "Ba za ki fito ba?" Ya kalli sauran mutane ya ce, "To ku nemo ta duk inda take." Kowa ya bi hanyar shi daban. Duk wanda ya ganta ya harbe ta kawai ya kawo min kanta. Kalisat tana jin haka bare baki ba za ta yi magana ba. Haidar ya haɗa bakin shi da nata. Tashin hankali. Kalisat ta gwalalo ido tana kallon shi da mamaki, tana ƙoƙarin ƙwace kanta. Girgiza mata kai yayi.
Ya kai hannun shi ya rufe idanta, sai da ya kissing ɗinta har ya ga ta nutsu, jikinta ya daina rawan da yake yi, sannan ya sake ta tare da cire hannun shi daga kan idanta. Kalisa saukar da idanta ta yi ƙasa don ta samu kanta da jin kunyar shi sosai, ta kasa kallon shi. Haidar ya kalle ta ya murmushin wani nutsuwa ya ji ya shige shi. Wayan shi ya ciro daga aljihu don ya kira Haidar Abuja, amma ya ga wayan ta jiƙe sharkaf. Ya yi tsaki ya mai da wayan. Alamun tafiya da suka ji kusa da kogon ya sa Kalisa ta ɗago kanta a tsorace tana shirin ƙwala ihu. Haidar ya janyo ta jikin shi, ya ɗora hannun shi kan bakinta, cikin muryar raɗa ya ce, "Ki daina jin tsoro, babu abin da za su miki, ba za su ganki ba, kin ji?" Ta girgiza mai kai tana hawaye, ta kankame shi gam, murya na rawa ta ce, "Yaya Haidar, sanyi nake ji, ba na son ruwan nan ya taɓa ni." Ta fashe da kuka. Hankalin shi ya tashi, ya share mata hawaye, ya ce, "Mun kusa fita daga wurin nan, kin ji? Yi haƙuri, dole ruwan nan ya dinga jiƙa ki yanzu, amma muna fita sai mu samu kaya na baki." Ta girgiza kai. Muryan mai gadi suka sake ji yana ce, "Okay, ba za ki fito ba ko? Kin san akwai ɓeraye idan dare ya yi ko? Gashi yanzu ƙarfe 5. Kalisa, ki fito ta arziki, in ba haka ba zan kashe ki a wulaƙance wallahi." Kalisa ta ɗaga kanta daga ƙirjin Haidar tana kuka sosai, ta ce, "Ya Haidar, tsoro nake ji, kashe ni za su yi, mutuwa zan yi yau." Jikinta na rawa ya ce, "Ba za ki mutu ba, rufe idonki, babu abin da zai same ki." Da sauri ta rufe idanunta gam. Haidar ya kura mata ido, komai nata kyau yake yi. Ƙaran bindiga da suka ji, wadda hakan ya sa Kalisa ta kwala ihu ta kankame Haidar gam. Mai gadi da muraƙaban shi suka doshi inda suka ji ihun. Haidar hankalin shi duk ya tashi, yanzu ya zai yi? Wa ya gaya waigawa ya gabas da yamma, babu wani makami a wurin. Kalisa ta kankame shi tana ihu, baya juya mata baya, ce mata, "O yau hau kimin shiru kuma." Da sauri ta hau bayan shi. Ya tashi, ta kankame shi tana kuka kamar ranta zai fita. Ya ce, "Ki rufe idonki na ce, ko me za ki ji kar ki sake ki buɗe idonki, kuma kar ki yi ihu." Ya miƙe tsaye da ita, ya ɗau wani babban dutse da yake riƙe da shi a hannu ya laɓe a gefen kogon. Mai gadi shine a gaba da bindigansu a hannu, sun yi redin harbi. Mai gadi yana fara shigowa kogon, Haidar ya ja iya ƙarfin shi ya buga mai dutsen a hanci. Bindigar mai gadi ta faɗi ƙasa. Haidar ya yi ta maza ya ɗauka tare da riƙe mai gadi, ya sa mai bindiga a kan shi. Haidar ya ce, "Ku kuma ku bar mu mu wuce ko na kashe oganku." Duk suka tsaya kikan. Mai gadi ya ce, "Ku bar shi ya tafi." Haidar ya kankame mai gadi, ya saki ihu, ya dinga bugun shi, ya ce, "Haka za ku ba ni wurin in wuce?" Da sauri ya ba mu Haidar ya riƙe mai gadi gam, suka tafi suna bin shi a baya, sai da ya kai su har wurin mota. Kalisar da idan ta ke kulle, Haidar ya ce, "Sauƙaƙi." Da sauri ta sauko, ta sa hannu a aljihu ta buɗe ta shiga mota. Haidar ya cikin dabara ya jefa musu mai gadi suka faɗi dukkansu. Ya shiga mota ya ja suka gudu. Da gudun bala'i ya ja mota. Da sauri su mai gadi suka tafi wurin motarsu suka shiga suka bi su. Kalisar juyawa ta ta ga suna bin su, ihu ta fara ta kankame Haidar. Jin ana harbin motansu ya sa Kalisar ta silale a sume a wurin. Haidar ya ce, "Beta." Ya ƙara wa motan gudu ba kaɗan ba, har sai da ya musu nisa sosai. Direct gidan shi ya wuce da ita. Tun kafin ya ƙarisa yake hon, mai gadi ya buɗe mai ya shige. Haidar ya fito ya sa ma mai gadi kwaɗo, ya leƙa ta gate ya gama masu gadi sun iso unguwar, amma ba su gane gidan ba. Ajiyan zuciya ya sauke, ya koma wurin Kalisat, ya ɗauke ta kamar yarinya Akan gadon shi ya kwantar da ita yana kallonta. Bayi ya fara zuwa ya haɗa mata ruwan zafi sosai don ta yi wanka, yana kallonta. Ya gama haɗa ruwan ya fito ya hayo gadon daga kanta, daga kanta ya haura ya ɗora kan cinyar shi, ya haɗa hannayensa ya ƙura mata ido yanda jikinta ya jiƙu sharkaf. Komi ana gani. Kallonta ya tsaya yana yi ba tare da ya tashe ta ba. Wani irin mugun son ta ya ƙara shigan shi kamar ya haɗiye ta. Wai yanzu matar shi ne Khalisat akan cinyar shi. Allah na gode maka da ka bayyanar min da ita. Hannun shi ya kai ya shafi fuskanta. Muryan can ƙasa ya ce, "Mai Jidda, wake up." Kamar a wasa kuma ta tashi a firgice tana, "Wayyo Allah, za su kashe ni." Tana ƙoƙarin sauka daga kan gadon, Haidar ya riƙo hannunta da sauri ya ce, "Mai Jidda, ni ne, you are now safe, ki daina jin tsoro." Ɗago kanta ta kalle shi da sauri, ta koma jikin shi ta kankame shi tana kuka. A hankali ya shafa bayan ta ya ce, "Ya isa, daina kuka." Ta ƙara kankame shi ta ce, "Ya Haidar, ina jin tsoro, kashe ni za su yi, tsoro nake ji, wallahi za su dawo." Ya ɗago kanta daga jikin shi ya ce, "Kalle ni, Mai Jidda." Ta ɗago idonta wanda sun gama rinewa saboda kuka, ya ce, "Babu wanda za su iya miki, kin ji ko? Ba za su miki komai ba, kuma ba za su dawo ba, I promise you that." Ta girgiza kai cike da shagwaba, sai kuma suka kura ma juna idanu. A hankali Haidar ya ce, "I love you, my Jidda, ina son ki sosai." Da sauri Kalisa ta kulle idonta cike da kunya, ta ƙara ƙanƙame shi tana kuka. A hankali ta ji leɓɓan shi a kan nata, ya ba ta light kiss, sai kuma ya rungume ta tsantsan a jikin shi sosai. Ruwan ya fara sanyi, Haidar ya ɗago kanta ya ce, "Menene?" Hawaye yana zuba daga idonta, ta ce, "Sanyi nake ji." Ɗaga ta ya ce, "To mu je ki wanka, ki cire kayan nan na jikinki domin sun jike." Daga jikin shi ya kai ta bayi ya fito, sai kuma ya ji ta buɗe ta fito ta ce cikin shagwaɓa, "Ya Haidar, tawul fa?" Kallon ta yayi murmushi ya sosa kansa tare da ɗago mata gira har sai da ta ji kunya, ce, "Majidda, sabon gida ne, babu komai a ciki." Bai san ban sai tawul ba. Ya ƙara kallon ta ya ce, "Oh, sorry." Dariya abin ya so ya bata. Ta dawo cikin ɗakin, zanin gadon da ke kan gadon ta cire ta koma bayan. Ta daɗe tana wanka, ta gasa jikinta da ruwan zafi sosai, inda ta goge ta wanke gashinta. Ta daɗe cikin ruwan zafin sannan ta fito da zanin gadon ta ɗaura. Kafin fitowanta da ta yi daga bayan, saboda kunya da take zai Haidar ya ganta a haka. Daga ƙarshe sai ta shaɗaɗa ta fito. Tana fitowa ta ga babu Haidar a ɗakin. Ta saki wani ihu ta fara kuka, ga baki ɗaya ta ruɗe kamar ba ita ba. Hanyar ƙofa ta fara nema don fita, cewa take, "Shikenan, yaya ya gudu ya bar ni, kashe ni za su." Ta je za ta buɗe ƙofan ɗakin daidai lokacin Haidar ya shigo. Gwara kansa suka yi, Kalisa ta yi baya za ta faɗi, ya saurin riƙo ta yana, "Sorry." Ta fashe da kuka ta ce, "Ina ka je?" Hancin ta ya ja ya ce, "Ke kin cika tsoro, kicin na je na haɗa miki ci, zauna bari na ɗauko miki na kawo miki." Da sauri ta riƙe shi ta ce, "Ina?" Tana goge hawaye, "Ni dai ba zai yiwu ba, zan bi ka." Ya riƙe hannunta suka nufi kicin ɗin. Tana tsaye gefen shi ya haɗa musu tea ɗin, ya soya musu koyi, ya kawo musu falo, ya ce, "To zauna ki fara ci, bari na je na yi wanka." Ta ce, "Yaya, kayan da zan sa fa?" Ya ce, "Za ki iya sa kayana." Ta girgiza kai, ya wuce ɗakin. Fito mata ya yi da box ɗin iya, ya fito mata da wani boxer iya cinya da kuma farin singlet ɗin shi ya miƙa mata. Ta gwalo ido sai kuma ta fara hawaye. "Yaya, ai ni ba zan iya sa irin wannan kayan ba." Ya matso kusa da ita ya ce, "Me yasa kika cika shagwaba?
To a haka zaki kwana yau ɗin nan. Ni ban da kaya a nan. Na zo wajen Haidar da su saboda in karɓi ɗinkin da ya amso mana. Ya shafa gashinta da ke zubar da ruwa ya ce, "Ki sa kin zai mai Jidda?" Ta ɗaga mai kai, ya wuce ciki. Haka ta sa boxer ɗin iya cinya da singlet wadda kusan ana hango komai nata na ciki. Wani irin kunya ta ji, ta rasa ya za ta yi. Haka ta zai ganta. Ta tufke gashinta a tsakiyan kanta, sai wasu gashi suka fito gefen fuskanta wadda tsawon shi zai kai har ƙirjinta. Sai kuma wani irin kyau da ta yi kamar baturiya. Zanin gadon dai ta warware ta rufe jikinta, ta yi salloli da ke kanta, ta cire zanin ta ninke. Ta jawo tea za ta sha kenan ta ji an buɗe ƙofa. Kallon ƙofan ta yi ta ga ya Haidar shi ma da boxer da singlet. Miƙewa ta yi, jikinta ya fara rawa, ta kulle idonta gam tana kuka. Da sauri Haidar ya ƙariso falon ya riƙe ta. "Menene?" Ta shiru ta ce, "Ni dai ka sa kaya a jikinka." Ya yi dariya kaɗan don Haidar baya cika dariya. Ya ce, "To mai Jidda, ba ruwa ya jiƙa mu ba ne da ke duka, ba wasu kaya a gidan nan faɗa kika gani. Buɗe idon ki mu sha tea kawai." Zaunar da ita ya kusa da shi, ta sa hannu za ta ɗau tea, ya riƙe hannunta ya girgiza mata kai. Ɗiban tea ɗin ya kai bakinta, idon shi a kanta. A hankali ta buɗe ɗan ƙaramin bakinta ya sa mata tea ɗin. Shi ya ba ta abincin har sai da ta cinye ta ƙoshi. Bayan sun gama cin abinci, da sauri Kalisa ta kwashe kayan ta kai kicin. Haidar ya bi ta da kallo. Bayan ta dawo ta zauna a ƙasa, Haidar ya kuma kwanta a kan doguwar kujera. Cikin wata irin murya, idan shi a limshe, ya ce, "Mai Jidda." Ɗago kanta ta yi ta kalle shi. Buɗe mata hannayensa biyu ya ce, "Come to me, my Jidda, come." Miƙewa ta yi ta faɗa ƙirjin shi, ta ƙanƙame shi, ya ƙanƙame ta sosai. Hawaye ya gangaro daga idon shi. Shafa gashin kanta yake yi zuwa bayanta. Bakin shi ya kai setin kunnenta ya ce, "My Jidda, duk lokacin da muke tare, kar ki ƙara zama wani kusa da wani in ba ni ba. I will always be your kusa da ke. Koyaushe zan kasance ni ne gadonki, ni ne filonki. Ki kasance da ni." Haɗa goshinsu ya yi, hawayen Khalisat ya ɗiga kan kumatunsa ya ce, "I miss you, Khalisat. I miss you, my Jidda. Me yasa kika gudu kika bar ni? Kin kuwa san yadda rayuwata ta zama da baki tare da ni?" Khalisat ta girgiza kanta cikin hawaye ta ce, "I'm sorry, ya Haidar. I'm so sorry. I promise you to never leave your side again. Ni ma na yi missing ɗinka." Haidar cikin kuka ya ce, "I love you. I love you, my Jidda. Idan baki a rayuwata, kaman babu ruhi ne a jikin ɗan adam." Kalisa cikin kuka sosai ta ce, "And I love you more than my life. I love you, ya Haidar. Ka so ni lokacin da I was nothing. Lokacin da I was helpless. Ba zan iya yi ma kaina komai ba. You took good care of me. Ka nuna min soyayya." Ta fashe da kuka ta riƙe shi. Suka fuskanci juna, hawayen suna zuba. Ta ce, "I love you, ya Haidar."
I have to keep you happy in good and bad time. Har sai ran da bana numfashi. Kankame ta ya ƙara yi kaman na ce zan ƙwace masa ita. A hankali ya kwantar da ita akan kujerar, ya matse ta a jikin shi. Muryar kuka ya cikin murya ya ce, "Can I kiss you, Khalisat?" Cikin hawaye ta girgiza mai kai ta amince. Cikin wani irin salo da kissa, a hankali ya saka bakin shi a nata, ya kankame ta sosai a jikin shi. Sun daɗe suna abu ɗaya. To, ni dai ba za ku je shi a baki na ba saboda sirri ne na ma'aurata. Sannan ya sake ta, ya ɗaga kanshi yana kallon fuskanta yana murmushi. Ita kuma da sauri ta limshe idanta don kunya take ji. Goshinta ya haɗa da nashi, gashinta ya shiga shafawa a hankali ce, "Khalisat." Ɗaga idanunta ya kalli lalle, ya kalli lallen da aka zana mata, ya ce, "Menene wannan?" Cikin ƙaramar murya ta ce, "Lalle." Hannu ya kai ya sumbace shi, ya sumbaci hannun nan nata ma ya ce, "It look nice, I love it." Murmushi ta yi wadda dimple ɗinta suka ɗan lotsa. Ya sa yatsan shi a ciki ya ce, "I love this too." Da sauri Khalisat ta kifa fuskanta tana dariya. Ƙasa-ƙasa suke maganar su, dariya ya shi ma. Zai ta yi ya ɗauke ta cak, abin da ya tsorata ta, ta zabura za ta sauko, ya ce, "Sarkin tsoro. Bacci za mu yi. Ba komai ba ne." A kan gado ya kwantar da ita, ya kashe wutan ɗakin, shi ma ya hau gadon. Ya kwanta nesa da ita. Mirginowa Khalisat ta yi, ta ɗaura kanta a kan ƙirjin shi. Take Haidar ya saukar da ajiyan zuciya. Ɗaga ta ya gaba ɗaya ya ɗora ta akan ƙirjin shi, yana shafa bayanta. A nitse ya riƙe ta gam. Ce, "I love you." Ce, "I love you too more." Ɗago kanta ta yi ta sumbace shi a goshi. "Sleep, my Jidda." Murya a hankali irin ta mai jin bacci ta ce, "You too." Shafa gashin kanta yake a haka bacci ya yi awon gaba da ita. Ya daɗe yana kallonta, daga baya ya ja bargo ya rufe su, shi ma ya bacci ya ɗauke su. Ya ba matar shi a ƙirjin shi. To, a can gidan biki kuwa hankali a tashi, an nemi Khalisat an rasa, hankalin Kalis ya tashi, na kowa ya tashi, an nemi amarya an rasa, Haidar ma ya tashi, an sanarwa folisawa, har dajin sai da aka je. An ga takalmin Khalisat, an ga motan, amma babu Khalisat, ga kuma bullet da suka gani a ƙasa. Cucu ta kira dad ɗinta a ɓoye ta ce, "Dad, I hope baka da alaƙa da wannan ɓacewar Khalisat." Abban Cucu a ruɗe ce, "Ni? Wallahi ba ruwana." Cucu ta ce, "Dad, wallahi in har da hannunka babu abin da zai hana ban bayyana ka ba. Idan har da hannunka a ɓacewarta, I will report to the police station. Sai na tona maka asiri, na rantse." Ta katse wayanta. Misalin ƙarfe 4 na asuba Kalisa ta farka da wani irin ihu a firgice tana kiran, "Kar ku kashe ni, please." Haidar da ke kan darduma ya taso ya riƙe ta, "Menene?" Fashewa da kuka ta ce, "Mafarki na mutanen nan sun kashe ka." Bata ƙarisa maganan ba suka ji an bubbuga musu ƙofa. Khalisat ihu ta ƙara yi ta ƙanƙame Haidar. "Ya Haidar, su ne, kar ka fita, please." Ta rirriƙe Haidar. Haidar ya ce, "Bari na duba." Ta ƙi sakin shi. Tashi ya yi, ita ma ta tashi. Leƙawa ya yi ta jikin ƙofa ya ga mai gadinsa ne, ya ce, "Je ki ɗan rufe jikinki tukunna, mai gadi ne." Ta girgiza mai kai, hakan ya koma uwar ɗakin ya yafa mata zanin gadon, sannan suka buɗe ƙofa, mai gadi ya gaida su.
Haidar ya ce, "Baba, lafiya, menene?" Ce, "Oga, wasu mutane ne sun sa bakin kaya suna ƙwanƙwasa ƙofa. Na buɗe na tambaya, suka ce wani namiji ne da mace suka shigo gidan nan." Da sauri Haidar ya ce, "Me kace musu?" Ya ce, "Oga, ina kallon su na san yan fashi ne, sai na ce musu babu kowa a gidan nan, ba a ma tare ba, gadi kawai nake." Haidar ya ce, "To, na gode, Baba." Ya juya, Haidar ya mai da ƙofa gam ya rufe, ya kalli Kalisat da har lokacin jikinta na bari, ya ce, "Kin cika tsoro, mu je mu yi sallah." Bayan sun yi sallah tare, sun karanta addu'o'i da Alkur'ani, sannan Kalisat kasa ta bingire bacci ta. Haidar ya miƙe ya je ya ɗauke ta ya kwantar da ita akan gado, shi ma ya kwanta. Cikin bacci ta ji kaman ana shafa mata ciki. Buɗe ido ta yi ta ga Haidar shi ma idon shi a limshe bacci yake. Sai ta bata damu ba, ta koma baccinta. A hankali ta ji hannun shi na tafiya zuwa sama-sama. Hannun shi ta ji ya fara rawa kamar mai son taɓa abu yana kuma tsoro. Bata ankara ba ta ji hannun shi ya sauka a ƙirjinta. Bacci yake, amma sai da ya sauke ajiyan zuciya mai ƙarfi. Jin hannun kawai ya ɗaura a kansu ba tare da ya musu komai ba, sai bata hana shi ba, ta ɗauka duk cikin bacci ne. Take ta koma ta yi baccinta. Cikin bacci ta ji ana shafa su kuma sosai. Da sauri ta buɗe idonta ta tashi ta zauna, jikinta na rawa, hawaye na zuba. Haidar mirginowa ya yi, ya ɗaura kanshi a cinyanta, idon shi a limshe, ya ce, "Please Kalisa, let me. Kin gama na kulle, kin gama na kulle idona. I promise ba zan kalla ba." Komar da ita ya kwantar, ya shiga wasa da ita sosai, yana aika mata da saƙonni kala-kala. Can kuma ta ɗaga da ta ga wasan da ya soma mata yawa, sai ta nemi shiɗewa, ta fashe da kuka. A wahale ya ɗago kansa ya ce, "To, tun da dai baki so, na bari." Ta girgiza mai kai. Yayin da ya taso ya haɗa bakin shi da nata, sai da ya ji ta samu nutsuwa a hakan, sannan ya ƙanƙame ta ya raɗa mata a kunne, "Thanks, ko wannan kaɗai make me happy. Mai bacci, ba zan miki komai ba, kin ji?" Ta girgiza mai kai. Kwantar da ita a ƙirjin shi har bacci ya ɗauke ta. Ƙarfe 10:30 na safe ta tashi. Bathroom ta shiga ta yi wanka, singileti da wannan boxer ta maida ta fito. Kallon shi kawai ta yi, ta ga yana bacci da ɗan murmushi a fiskan shi. Murmushi ita ma ta yi, ta wuce ta tafi kicin don ta yi wa mijinta haɗaɗɗen breakfast. Kicin ɗin ta shiga ta gyara shi tas, ta ga Indomie kawai, sai ta musu Indomie pizza. Ta dafa ruwan zafi tea ɗinsu. Tana gamawa ta juyowa za ta gani. Lallai kuwa. To fa, ku kasance da ni don jin yadda za ta kasance cikin littafin Khalisat. Haidar ta gani tsaye ya ɗaura hannayen shi kan ƙirjin shi yana mata murmushi. Juyowa ta yi da sauri saboda tuna abin da ya mata ɗazu. Kunyan shi take ji shi kuma. Murya can ƙasa ƙasa ya ce, "Mai Jidda, give me a lafiyayyen kiss." Buɗe mata hannu ya yi a hankali, ta juyo ta kura mai ido, sai ya ƙara langwabar da kai ya buɗe hannayen shi. Da gudu ta je ta faɗa ƙirjin shi, ƙanƙame ta yi, sai ya ɗago kanta ya manna mata kiss a goshi ya ce, "I love you." Sai, "I love you too." Ƙarisawa ya cikin kicin ɗin ya ɗau abincin ya fito. Tare suka yi break, a baki ya dinga bata har sai da ta ƙoshi, sannan ya ci nashi su koma tattaro kayan zuwa kicin. Ya dawo falon ya zauna a ƙasa, ya ɗaura kanta kan cinyar shi yana shafa gashinta. Hannun shi da ya riƙe hannunta ya sumbace ta, ce, "Mai Jidda, yaushe zan komar da ke gida?"
Ta yamutsa fuska ta ta dawo jikin shi da sauri, ta yi lamo a jikin shi, muryanta ƙasa ƙasa ta ce, "Ba na son na koma." Murmushi ya shafa kanta ya ce, "Ba kin san dole mu koma gida?" Girgiza kanta ta yi ta ce, "I want to stay with you." Ya haɗa goshin shi da nata ya ce, "My Jidda, we have to go back. We just have, yana da kyau mu sanar da su." Hawaye ya gangaro daga idonta ta ce, "In mun koma za a raba auren mu? Amma in ba su ganni ba ne ai dama za su raba auren. Tunda mun riga mun haɗu, sai mu bari sai ranar Sunday sai mu koma." Ya ce, "Amma Kalisat baki?" Kalisat ta ɗaura yatsanta a kan lips ɗin shi ta girgiza kai ta ce, "No." Mariya Haidar. Hawaye sauko daga idonta ta ce, "Shekaru 5 ba mu tare ya Haidar. I want us to enjoy this moment for once in our life. Kar mu yi tunanin kowa, kar mu yi tunanin halin da suke ciki, kar mu yi tunanin abin da ke jiran mu nan gaba. Let's stay together. I'm happy like this. Like this. Ba na son a raba mu, ba na son na rabu da kai. Ya Haidar, I love you." Za ta ƙara magana ya haɗa bakin shi da nata, kowannensu sai hawaye yake fita daga idanun shi. A hankali ya zame singlet ɗin jikinta. Zare singletin ɗin ya yi, ya ƙura mata ido, ya ajiye gefe. Ya ƙura mata ido yana ƙare mata kallo, idanun Kalisa da alimshe don yau ta yi alkawarin bashi kanta. Ta hakan ne za ta gode mai abin da ya mata a rayuwa. Hannun shi biyu ya sa ya tallafo ta jikin shi, a hankali ya kwantar da ita a ƙasan tile ɗin falon, ya fara aika mata da saƙonni kala-kala. Kalisa duk ƙarfin halin da ta yi ta ce za ta ba shi kanta, kasawa ta yi, jikinta ya fara rawa, ta fara kuka tana, "Ya Haidar, ka daina." Kwata-kwata Haidar baya jinta don ya yi nisa sosai, ƙoƙarinsa abin da yake nema, amma ko me ya tuna sai kuma ya ƙyale ta. Ya tashi ya zauna yana mai da numfashi da ƙyar, idon shi duk sun yi ja sosai, ya dafe kanshi da hannu biyu. Kalisa ta tashi zaune, ita ma ta ɗaura kanta a bayan shi tana hawaye. Ta ce, "Ya Haidar, kai haƙuri, wallahi tsoro nake ji." A hankali ya ɗago kanshi ya mai da ita ƙirjin shi yana shafa ta. Muryansa ciki-ciki ya ce, "Kalisat, ba zan miki komai ba. Idan ma na miki wani abu na cuce ki ne." Da sauri Kalisat ta ɗago kanta ta kalle shi ta ce, "Me yasa ka ce haka?" Hawaye ya taru a idon shi ya ce, "Saboda ba na jin." Sai kuma ya fasa faɗa mata. Kalisat ta ce, "Saboda me?" Ya ce, "Kalisat, ki haƙuri, zan faɗa miki. Kuma kar ki ƙara min wani tambaya." Ya ƙara rungume ta tsantsan a jikin shi yana shafa bayanta yana sauƙi ajiyan zuciya ce, "Kalisat, iya abin da na sani shine I love you, my Jidda." Ce, "Ni ma I love you too." Ya dinga shafa bayanta har bacci ya awon gaba da ita. Kwantar da ita yayi akan kujera, ya koma ɗaki ya ɗauko zanin gado lulluɓe ta da shi. Gashin kanta yake shafa ya ƙura mata idanu, hannun shi ya kai ya gama shafa ta ya mata kiss. Sai, "I'm sorry Kalisat, I'm so sorry, ki haƙuri, na ɓoye miki babban sirri na. Ba zan iya faɗa miki ba na haihuwa ba. Dan ba na so ki guje ni, ba na son ki ce ba za ki zauna da ni ba, I'm sorry." Kwanan Khalisat 2 tare da Haidar Hunter ɗinta, tun daga ranar bai ƙara koda cire mata riga ba. Za su ci soyayyarsu amma baya wuce gona da iri saboda baya son ya kasa controlling ɗin kanshi. Yau ta kama Sunday, tun safe Khalisat ke kwance saboda za su tafi. Kunci ta shiga ba kaɗan ba. Haidar ya aika mai gadi ya siyo hijabi Da dogon riga ya dawo cikin gida. Ya dawo ya ganta tana hawaye. Da sauri ya ƙarisa ya ɗauke ta a jikin shi, ya ce, "Wa ya taɓa min ke, Jidda?" Ta shagwaɓe da ya rufe hannu, "To ba kai ne za ka mai da ni gida ba?" Ya kama hannunta ya matse ya ce, "Khalisat, dole mu koma gida." Ce, "Idan sun raba auren mu fa?" Da sauri Haidar ya kalle ta ce, "Ba za su raba auren mu ba." Khalisat ta ce, "But I can't feel it. Something is going to happen." Haidar ya ce, "Koma menene, insha Allahu alheri ne a gare mu." Ta yi shiru ta ɗaure fiska. Haidar ya rungume ta sam har ya ji ta sauko, sannan ya ɗago ido cikin ido ya ce, "Khalisat, wa ya kashe iyayenki? Wa kuma yake son kashe ki yanzu?" Tuni jikinta ya fara rawa, ta miƙe tsaye tana girgiza kai, jikinta na ɓari ce sosai. Tashi ya kamo ta ya mai da ita jikin shi, ya ce, "Calm down, don't be afraid." Ya ɗago kanta ya kalle ta. Khalisat ta ɗago kai ta kalle shi, ya ce, "Kina so a raba mu?" Ta girgiza kai. Ya ce, "Kina so na mutu?" Ta girgiza kai cikin sauri. "Kin yarda da ni?" Sai, "Na amince da kai, na yarda." "To faɗa min waye kashe su." Ta riƙe mai riga gamgam ta ce, "Ya Haidar, in na faɗa ma wallahi zai kashe ni ne." Shi ma Haidar ya riƙe ta gam ya ce, "In har kika faɗa min, ba zan bari ya miki komai ba. Kin manta ni soja ne? Na zama soja ne fa don na dinga kare ki. Ina son ki faɗa min waye kashe su saboda hukuma ta kashe shi, hukuma ta biye ma iyayenki haƙƙinsu." Ya yi ta kissing ɗinta yana rarrashinta, ya ce, "Tell me, wa ya kashe iyayenki?" Murya na rawa ta ce, "Abban Cucu ne." Abban Cucu, lallai babban magana. Ta fashe da kuka sosai. Haidar ya share mata hawa ya ce, "Khalisat, dole ki faɗa ma Dad gaskiya saboda folisawa su kama shi. In ba haka ba sai ya kashe ki kuma ya kashe Dad. Dan ranan wannan mutumi ya biyo mu rana, na gan shi yana bin Dad ɗinki. Dole ne ki tona mai asiri." Khalisat ta ce, "Ya Haidar, Cucu fa ƙawata ce fa, kuma ina son ta sosai." Haidar ya ce, "Khalisat, idan mutum ya yi kisan kai dole a yi mishi hukunci ko da babanka ne. Wannan shine gaskiya. Cucu tana da hankali, za ta fahimci ki." Buga ƙofa aka yi, ya fito ya karɓo wannan kayan ɗin da hijab, shi ya sa mata kayan, sannan ya gama komai saboda a kama shi da wuri. Saboda haka ya riƙe hannunta, "Mu tafi." Mota suka shiga, amma babu mai kowa magana. Kalisa na kallo waje don ba ta son komawa. Haidar tunani yake yi ya Dad da Kalis da Haidar abokin shi za su ɗauki wannan bakon al'amari. Hon ya mai gadi ya buɗe ya shiga gidan ya faka mota. Ya juya ya kalli Kalisa ya ce, "Fito mu tafi." Langwabar da kai ta yi, hawaye yana zuba hannunta ya riko ya ce, "Insha Allahu ba za a raba aurenmu ba. Ko me zai faru a yau ɗin nan, ina tare da ke. Kalisa, ki sani cewa I love you sosai." Ya jawo ta ya haɗa bakin shi da nata daidai lokacin da Haidar da police suka ƙaraso wajen, da alamu kan case ɗin Khalisat suke magana, yayin da Dad da Hajiya Binanzir suke bayan su. Haidar ya kwalalo ido murmushin ya ce, "Haidar." Da sauri Haidar Nizar ya saki bakin Khalisat, ya juyo ya buɗe mata ta fito. Khalisat ita ma ta fito da fushi da kuma zuciya. Haidar Abuja ya ƙarisa inda suke, bai yi wata wata ba ya kwaɗa wa Haidar Nijar mari. Take Khalisat ta sa ihu daidai lokacin da Dad ya ƙaraso wajen. Da sauri Dad ya ce, "Lafiya? Lafiyanka, Haidar?" Haidar Nijar ya riƙe kuncin shi, idan shi ya yi jajir yana kallon Haidar Abuja. Haidar Nijar ya ce, "Butulu, ɗan iska, maciyi amana, dama kai ka sace min matana. Ka ja ba a ɗaura mana aure jiya ba." Hannu ya dunkule zai naushi Haidar Nijar, Kalisa ta shiga tsakanin Noshi ya sauka cikinta. Kalisa ta sulale za ta faɗi ƙasa. Haidar Nijar ya taro ta da sauri yana mai a hankali take numfashi, hawa yana zuba daga idon ta. Haidar Abuja a ruɗe ce, "My love, I'm sorry, ban san ke ba ne." Ya kai hannu zai karɓe ta daga hannun Haidar Nijar. Haidar ya ƙara ƙanƙame ta a jiki. Su dad su ma suka kasa magana, abin mamaki suka gani. Haidar Abuja ya daka mai tsawa, "Wai me kake, me ke damun ka ne? Ka sake min mata man." Haidar Nijar ya ƙara ƙanƙame ta yana, "Stay with me, Khalisat." Haidar Abuja ya juyo ya kalli police ya ce, "Ku zo ku tafi da shi, shi ya sace ta." Suka zo, Dad ya musu hannu ya ce, "Kar ku tafi da shi, na san Haidar ba zai sace ta ba. Akwai dai bayanin da zai mana dan ya samu a duhu, za ku iya tafiya kukan." Har sun shiga motar su, Haidar ya ce, "Dad, kar police su tafi, akwai abin da Khalisat za ta faɗa muku. Za ta faɗa muku wanda ya kashe mata iyaye." Da sauri Kalis, wadda tun da aka fara magana da bai ce ƙala ba a wurin, ya ce, "What?" Haidar ya ce, "Eh, shi ne ya kusa kashe ta, na taimake ta." Dad ya ce, "Police, ku dawo." Kalis ya karɓi Kalisa, dukkansu suka ɗunguma aka koma falo. Su cucu da Tima din yaushe na jin hayaniya suka fito falo. Dad ya ce, "Kuma ku zauna." Haidar Nijar ya zauna kusa da Khalisat. Kalis ya bata taimakon gaggawa, cikin minti 10 ta dawo normal. Haidar ya ce, "Mai Jidda, ki faɗi komai, don't be afraid." Haidar Abuja zai yi magana, Dad ya ce ya yi shiru. Kalisa cikin yanayin muryan kuka ta ce, "Dad, Mom, yaya, kafin na fara ce muku komai, ina son ku sani Haidar shine mijina wadda kuka je nema a Nijar. Amma za ku ji labarin komai an jima." Haidar Abuja idan shi ya yi jajir, ƙirjin shi kamar zai fashe. Har wani huci yake yi. Kalisa ta kalli Cucu ta ce, "Cucu, what? Ki haƙuri da abin da zan ce, na san zai zaki cutu, zaki cutu, amma ki yi haƙuri, I just have to do it. Dole na faɗa." Ta share hawayen idonta, Cucu gabanta ya faɗi dim. Kalisa ta ce, "Dad, wanda ya kashe Dad da mom ɗina abban Cucu ne. Shi ya fesa min shantas a ido, ya ce wa mai gadin mu su kai ni Nijar. Ranar Saturday ranan ne da na gane Haidar miji shine mijina. Amma ya ce min ya haƙura ya bar ma ya Haidar, shi ne ya wuce ya fita, ni kuma na bi shi. Su mai gadi kuma suka kama ni, amma na samu na gudu. Ya Haidar ya cece ni, na san abban Cucu shi ya turo su su kashe ni." Kowa zufa ya dawo a jikinsa a ɗakin. Ta fashe da kuka sosai. Kalis zuciyar shi ta baki, da idanun shi ya yi ja, gaskiya biri ya yi kama da mutum. Dama a ranan kenan shi ya turo mai gadi ya kashe ni, ya karɓi kuɗin da gwamnati ta bani na buɗe gidan marayu. Cikin zafin rai ya ce, "Cucu, ki gafarce mu." Juyo ya kalli folis ya ce, "Ofisa, kun ji bayanin yarinyar nan, kuma yau kun san wanda ya kashe ƙanina da matar shi. Lokaci yayi, zan ba ku dama maza a bi haƙƙinsu. Ofisa, yanzu nan yanzu kuwa da shi da sauran yaran nan a tafi a kamo su." Cucu ta fashe da kuka sosai ta ce, "Don Allah kar ku kama daɗe na, ku yafe mai, domin ya yi min alkawari ba zai ƙara ba." Kowa juyo yana kallonta. Zan dakata a nan, sai kuma mun haɗu a littafi na gaba, ƙarashin Khalisat, don jin yadda za ta kasance. Daga ni naku Bin Hamza, mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Mu haɗu a littafi na huɗu, ƙarashin littafin Khalisat, don zan yaya za ta kasance. Shin su Abba za su amince da wannan aure? Za su yarda da Haidar? Shin za a hukunta abban Cucu? To yaya batun auren Cucu kuma da Kalis. Shin Haidar Abuja zai haƙura kuwa ya bar wa Haidar Nijar Khalisat? Duk dai mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Daga ni na bin Hamza.